شدوا الرحال إلى مدينة وشاءوا يحدو ركائبهم هوى ورشاء، تحدو ركائبهم ووافد وفدهم حادي الهوى إن الهوى حداه. تراك ذوينا وراء ظهورهم ولم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. أما بعد، القائل لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu.
Mun gode wa Allah da ya yi mu musulmi, ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba mu zo mana da musulunci, wato shi ya zo mana da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi wasallama.
sallallahu
‘Yan uwa, abinda muke so mu tattauna da shi ‘yan uwa Sheikh Imam Hassan, muna so mu tattauna ne akan abin da wato yake faruwa a cikin wayannan kwanaki, ko in ce dama yawanci duk shekara, duk yawanci irin in Rabi'ul Awwal ya zo, wato in Maulidi ya zo, ana samun wasu wanda suke zuwa da usulubi. Wancan shekaran wani ya fito da nashi usulubin, wannan kuma bana da aka zo Rabiul Awwal watan Maulidi shi ma ya fito da nashi irin usulubin. To amma shi wannan usulubin nashi wato kama akwai cin fuska a ciki. Saboda me yasa? Saboda wannan abu ya faru ne a ina? A garin Kano. Garin Kano kuma kowa ya shaide su da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da san bayin Allah, da san waliyai, kuma ga karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da take ta ko ta ina, ko ina ka shiga za ka samu ana ambaton ko ana karatunsa ko ana salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya di san Kanawa da salatin Annabi.
Su Dala'ilu,
musamman ma Dalailul Khairati da Ishiriniya.
Diwani.
Mu ma har Ishiriniya sai mun hada ma da sai mun hada da Kano tukunna, wanda suke zuwa da Bala Mai Yafi suke zuwa nan wajen Shehu namu duk Maulidi. Wannan yana nuna maka cewa Kano akwai wani abu daban, akwai wani sirri da ta kunsa. To menene sirrin? Shine sirrin Annabi Muhammadu wasallam.
sallallahu alaihi
Ta samu ɗaukaka, ta samu albarka ne da manzon Allah wasallam da manya-manyan waliyai da suka ziyarci wannan gari, da kuma wato waliyan da ta haifa a garin.
sallallahu alaihi
Wannan karo shine nace za mu tattauna da shi Malam ya Imam Hassan, ya kake gani za a fitowa irin wayannan abubuwa da suke faruwa daga gari ne na Kano. Kano wanda aka mata shaida da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan virus din, ta za a yi misali samari masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kuɓuta daga irin wayannan abubuwa na wato rashin ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kowane kazami ya tashi zai zo buɗe bakin sa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ma a watan Rabiul Awwal, watan Maulidi. Kowa ya san cewa wata ne wanda duk wani wanda yake kishin manzon Allah wasallama, a wannan maulidin ne, a wannan watan ne ake motsa soyayya Musamman kaga irin Maulana Sheikh da yake tara maulidi a Bauchi.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, inda jama'a suke taruwa, daga ko ina,
inda jama'a suke taruwa da ko ina su Komin ruwa, komin wahala, amma a tsaye ake har safiya mutane suna nan saboda soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hasabiya. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Bainama kuma wasu su kuma suna gefe, ba su zo sun yi musharaka da wato celebration ɗin, su zo su taya mu da tunda annabi na kowa ne, ya kamata cewa in kai musulmi ne na gaskiya ya kamata to lalle lalle a same ka da wannan kishi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mutane gaskiya ne. Kishi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To su ba su zo sun yi musharaka, hasali ma dama suna inkarin abu ne,
Ah, subhanallah.
ba su zo su yi musharaka da mu wajen taya mu murna da su ɗin, su zo mu haɗu mu taya murna saboda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan wata na Rabiul Awwal.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Bal sai dai suka kawo wani irin virus, zama maulidi da chaos, ai maulidi bid'a ne, ai kaza kaza, kamar dai duk bil'aks da mu maulidi ya zo, Rabiul Awwal ya shigo, lokacin ake Musa mu, wanda tun muna ƙanana, tun kafin ma mu yi wayo misali, tun muna ƙanana muna bacci ana zuwa a siyo mana kayan maulidi, a siyo mana takalmin maulidi.
Da chaos, hayaniya.
Kaga in dalla ala shay fa innahu yadullu ala wannan rana ne mai girma sosai, mai muhimmanci sosai.
Mai muhimmanci, mai girma.
To bil'aks su kuma daga watan maulidi ya zo, to sabon wani iskanci ne, rashin ladabi, mutum ya ɗauko wata kalma ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya za a yi mu kwato, don bala'i ne wannan, masifa ne ba sosai.
Gaskiya ne.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد. سيدي muna godiya da wannan gayyata, shiri da wannan zama don tattaunawa akan masoyinmu,
Ahlan sallam.
masoyin Allah, wanda Allah ya fi so, wanda Allah ya fi ganin girmansa, wanda duk halitta gaba ɗaya suna ƙarƙashin tafin ƙafafuwarsa, Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Hakika tattaunawa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tattaunawa ne mai muhimmanci, tattaunawa ne mai daɗi, tattaunawa ne wanda yake yana raya zuciya. Idan ƙasa ta yi fari, ta bushe lokacin rani, lokacin da ba lokacin damuna ba, Allah yana ba mu labarin yadda idan aka saukar da ruwa, wataral arda hamidatan, wataral arda hamidatan fa idza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Zaka ga ƙasa tana nan a shimfiɗe a mace, hamidatan, fa idza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai lokacin za ta yi wani jijjigar rayuwa kamar an farfado da ita saboda ruwa.
An farfaɗo.
Shi yasa yana daga cikin sunayen ruwa, ruwan sama, alhaya, daga alhayatu. Daga ji mawaƙi yana cewa hayyal haya tilkal manazila war ruba wa saqal waliyyu mawatin al'alai alhaya. To Allah yake gwada mana yadda ƙasa take in an saukar mata da ruwa, take jijjiga ta fitar da tsire-tsire, min kulli zaujin bahij, in ji Allah, na kalolin tsire-tsire masu ƙayatarwa, ka kalle su furanni kaloli daban-daban, wani kore, wani shuɗi, ga sunan dai daban-daban daban. To ƙasan nan misalinta tana kama da zuciyan mutum musulmi. Zuciyarsa ɗin nan lokacin da fari ya same ta, ta bushe, ba abin da yake raya ta kaman zikirin Allah da zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da yanzu muke yi, tattaunawa akan masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanda ka faɗa muna cikin wani zamani mai matuƙar hatsari, mai wahala, mai sarƙaƙiya, mai wuyan sha'ani, inda gaba ɗaya abin da yake jauhari na addinin musuluncin an manta da shi, an ajiye shi, an kama ƙushur,
Dawo kawai. Bar tsoka.
Tashar ɗin addini aka kama.
Sosai.
Domin a falsafa na Alƙur'ani, ko kuma in ce maka idan ka bibiya Alƙur'ani gaba ɗayansa, gaba ɗaya tun daga Bakar har Nasi, surori 114 gaba ɗayansu, in ka bi Alƙur'ani gaba ɗaya ka yi tahlilin shi, za ka ga mafhumin addini a wajensa da zuciyan abin da ake kiran shi da addini, gundarinsa, gundarin addini. Allah zai gwada maka cewa shi ne girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tu'minu billahi wa rasulihi.
Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga wannan litu'minu billahi da Allah ya faɗa ayan da ka kawo yanzu, kaga ai Allah kiraye ko ya inna arsalnaka shahidan, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga wannan ayar ko mu riƙe ta saidi. Ka koma cikin Suratul A'raf, akwai wata makamancin irin wannan da Allah yake cewa uktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilaik qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladhina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu, ga mahallu shahid din, falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun.
Su wayannan ba sa karanta Alƙur'ani.
Ina zato.
Wallahi.
Sai ka ji, kaga yanzu wancan ayan da muka karanta na farko, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. In ka duba ai zaka ji kiran da Allah ya wa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda haka Allah al'adarsa take a cikin Alƙur'ani, sunnan Allah kenan. Babu inda zaka ji Allah ya ce ya Muhammadu, yanda muka sani, yanda aka saba karanta mana. Ya Muhammadu ba za ka samu Alƙur'ani ba, ko a Attaura da Injila ba za ka samu. A dai Allah ya kira sunan Sayyidina Rasulullah ya haka, manzon Allah Muhammadu haka nan yanda zai kira ya Nuhu, ya Salihu, ya Hudu, ya Ibrahim, ya Musa, ya ful, ya ta kiran annabawa ka, ya Isa inni mutawaffika, ya Musa inni irin wannan. Ka gani, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ire-iren waɗannan sunayen da ake kira na annabawan ba za ka taɓa samu Alƙur'ani Allah ya kira annabi da irin wannan haka.
Hasali ma za ka samu a cikin Suratul Saffat. Salamun salamun.
Salamun.
Salamun ala
Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ali Yasin, ala al-mursalin.
Alhamdulillah. Sai aka rufe da shi.
Aka rufe da shi alaihi salatu wassalam. To, mu dawo kan inda muke. Cewa da ya ayyuhan nabiyu, kira na girmama, ya kai wannan babban manzo, ayyuhan nabiyu, ayyuhan nabiyu. Ina so duk wanda yake jin irin wannan kiraye-kirayen da Allah yake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane bambancin wani ya kira manzon Allah a haka da kuma Allah da kanshi ya kira manzon Allah a haka. Ka gane irin girman Allahu al-Azim, ba shi yake kiran kanshi da al-Azim. Wala ya'udu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Wai idan kana so ka gane girman abu ko girman mutum, ka dubi girman wanda yake mu'amala da wannan mutumin ko girman wanda yake mu'amala da wannan abun, nan ne za ka fahimci iyakan girman abun ko iyakan girman wannan mutumin. Allahu al-Azim yake irin wannan kira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu.
To a wannan kira da yawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa da inna arsalnaka, nunul azama, mu muka turo ka inji Allah, mu ne muka aiko ka inji Allah. Inna arsalnaka dan a mene mun zo mun turo ka dan ka zama shahidan, liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a ala nas. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum. Shahid, kalman shahid, kafin mu ci gaba da maganan mu, inna arsalnaka shahidan, kalman shahid ɗin nan yana ɗaukan wato ma'anan hudur. Hudur shine abin da ake kiran shi da presence, hadir, da kuma yana ɗaukan shaida har yanzu, mai ba da shaida. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ba da shaida ne, kuma hadirun fi ummati, wa alamu anna fikum Rasulallah, wa alamu anna fikum Rasulallah. Allah yana faɗa ku sani cewa manzon Allah yana cikin ku. Wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu, wa fikum rasuluhu, yana cikin ku. Hayyun fikum, hayyun fi zawatikum, alayhi salatu wassalam. To annabi Allah ya ce masa ina arsalnaka shahidan wa mubashiran, ka zama mai albishir sallallahu alaihi wasallam. Ba irin albishirin da bai mana ba alaihi salatu wassalam. Wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi, ba irin gargaɗi da bai ma mutane ba. Inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid wa anzir ashirataka al-aqrabin. Ka gane? To bayan duka Allah ya gama jero waɗannan sifofin wa manzon Allah, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran.
Wannan duka akwai sunayen mutane.
Duka sunayen mutane ne. Mubashir na da ɗan uwana Mubashir, Nadhir ɗan uwana Nadhir. A gani alaihi salatu wassalam. To shahidan wa mubashiran wa nadhiran, kamar ka Allah zai yi shiru anan, ko kuma kai ka tambaya to Allah na ji dalilin me yasa ka turo shi. Litu'minu billahi wa rasuli, lam ɗin nan kamar tana ta'lil, tana allala dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi aiko shi wa mutane, ya zama shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Sai Allah ya ce ka ji wannan litu'minu billahi wa rasuli, sai ya dunkule duka abin da ake kiran shi da imani, wanda bima fihi ayyukan da ake aikata, saboda al'imanu ma waƙara fil janani saddaqahu wa saddaqahu lisan, ko kuma wa saddaqatul jawarih duka. In ka cire karka ifradin lisan ɗin kawai a matsayin jariha ita kaɗai, aljawarih ɗin gaba ɗaya su suke gaskata imanin da ke cikin zuciyar mutum. To menene ayyukan jawarih ɗin? Sallah, zakka, azumi, hajji. Waɗannan duka ayyuka ne na jawarih na jiki. To duka Allah ya dunkule su a cikin al'imanu billahi wa rasuli ɗin, litu'minu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yayi emphasizing akan abin da ya fi muhimmanci, ya fi duka waɗannan abubuwan muhimmanci. Sallah, munafikai suna sallah.
Imani ma za su ce su.
Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu lakadhibun innal munafiqina lakadhibun.
Su ne muke fama da su a wannan lokaci. Bayan da za a yi ka zo ka faɗi wata kalma ka jingina wa annabi ta rashin ladabi, kalmar da ko ubanka
ba za ka iya gaya ba.
Mai anguwa ba za ka iya jingina ba.
Sarkin garinku, gwamnan garinku, gwamna, Gwamna, Lallai shugaban ƙasa.
sarki, Balantana gwamna. Wallahi za a batar da kai ne.
Batarwa ne. Ai ga sunan da yawa an batar da su saboda kalmomin batanci da suka yi wa gwamnoni da shugabanni.
'Yan siyasa ba sosai sosai.
Yes. Har yanzu ana neman wasu daga cikin yara da ba gansu ba kuma saboda sun yi, yes, sun yi maganan batanci gwamnati ko kuma wani ɗan siyasa.
Sun yi ɓatanci. Sun yi criticizing gwamnati ko sun yi criticizing wani ɗan
Har yau ba iyayensa ba su san inda yake ba.
sai a batar da su.
To ga shugaban halitta. Shugaban halitta ba. Ba shugaban ƙasa ko wani shugaban wata jiha ko wani shugaban wata ma'aikata ko wani shugaban wani division ko wani.
Number one institute.
Number one a halittan Allah shine manzon Allah Muhammadu.
Nabi wa aula bil mu'minin.
Ana faɗin abin da aka ga dama akan shi hankali kwance, kuma mutum yana kiran kanshi musulmi yana sallah.
Musulmi. Wai har ya hau zai ma ƙara, zai ƙara yin huɗuba washe gari kuma mutane su saurare shi.
La haula wala quwwata illa billah. To mu dawo kan magana. Litu'minu billahi wa rasuli. Ka duba yadda Allah ya dunkule duka waɗannan ayyuka na addini a cikin kalma ɗaya. Litu'minu billahi wa rasuli. Abin da ya fi muhimmancin sai Allah ya emphasizing a kan shi. Rasulihi ɗin nan da ya magana, wannan damirin na rasulihi ɗin nan ko?
Eh, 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 eh.
To kaga rasul ga sunanan zahiri ya fito ko, litu'minu billahi wa rasulihi.
Ya fito, eh.
To wa tu'azziruhu, damirin yana komawa sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa tuwaqqiruhu yana komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu.
Kaman Allah yana gwada maka cewa bai turo annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai dan halitta su girmama shi, su ɗaukaka shi, su kambama darajarsa da ƙimarsa alaihi salatu wassalam. Wanda akasin haka kafirci ne, ko mutum zai yi sallan shekara miliyan 1, zai ringa sadakan, zai ringa ba da zakka ko sadakan biliyan 1 a rana na kowane irin karansi in ka ga dama ka faɗa.
Ya je da sallah. Sosai. Sosai.
Za ka ringa yin hajji in ana yi a sau biyu a shekara ka yi sau biyu.
Sosai.
A gari sau ɗaya ake yin hajji a shekara ko, to in an za a iya yi sau biyu a shekara ka yi sau biyu.
Eh, haka ne. Sosai.
Azumi kuma ba na Ramadana ba, ka yi 365 days kana azumi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi aikin banza
Saboda ba annabi.
saboda babu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Wannan shine yake halarta mun da maganar shi yake cewa idan ka je lahira aka duba kayan ayyukan da aka ga ba annabi a ciki, sai Allah ya ce ɗauki kayanka, ɗauki kayanka ka tafi, ba ka san nawa amma ba na son ka tafi da 'yan sallolinka da ka fara ko shekara 100 ko shekara nawa ne ka tafi da su, ba ni kai wa ba, to ba ka san nawa.
Mm. Mm. Aka duba aka gani ba annabi a ciki. To, eh, ban san, eh, to ni ma ga kayanka nan na bar maka kayanka. Allah ya kiyaye mu.
Kiyaye mu.
Allah ya kiyaye mu.
Wato mutane suna cikin danja sosai, masifa sosai.
Ana cikin masifa. To kaga wannan ayar tana gwada mana jama'ar musulmi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jauharin addini. Idan aka ce jauharin addini shine ma'ana asali, uwar ido.
Gold.
Uwar ido. Ka san yanzu wannan idon da muke kallo da shi ɗin da yake bayan glass ɗina ɗin nan.
Sosai.
Akwai ruwa a ciki, akwai fari, akwai baƙi, akwai insanul ain yana ciki, shine ainihin adasar da take ake kallon da ita, wanda hasken yake ciki ko?
Sosai. Sosai.
Wannan duka wayansu cover ne da abubuwa aka yi don ai protecting wannan sight ɗin, wannan idon, wannan ganin.
Sosai.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a addini a wajen Allah. Komi fanko ne ba shi da ruhi, yadda ka san mutum ne ba ruhi a jikinsa, sunan shi ba mutum ba, sunan shi gawa. In sunanka wane, ana kiranka da wane, to kana da rai ne. Daga moment ɗin da aka zare rai a jikin jikinka, sunanka gawa, sunanka ya faɗi. Balle a maganan sunan iyayenka, sunanka tukunna ya riga ya faɗi, babu sunanka. Sai kawo gawar a yi mata sallah, a shigo da gawan. A nan dai 24 hours ko awa 2 3 da suka wuce ana kiran mutum da sunan shi. A saboda an zara ran sai a fara kiran shi da gawa. To haka addini yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sunan shi fanko in babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in babu girmama manzon Allah, in babu ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba. Ka san shi yasa nake tuno wani baiti da wani mawaƙi nake ji yana yawan faɗa, A'maluna bainal qabuli wa diddi illa salatu ala nabi
Eh, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato har sallolin
Komi kana zaton a karɓa ne.
Yana tsakanin
Tsakanin Allah, in Allah ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya mayar ma da kayanka. Amma banda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sada girmansa da darajarsa.
Automatic take tafiya.
Tafiya take yi.
A buga ma.
Wanda dama ba kai kake yi ba, Allah yake, kai ka nemi a yi.
Ni na nemi tunda na ce Allahumma salli, ban ce sallai.
Allah an masalli kace. Eh, kai aka barka aka ce kai Annabi salati, baka sanya zaka yi.
Ba ban san ya girman yake.
Iya, baka sanya girma yake.
Ban san ya
Baka san maganan da zaka faɗa na salatin ma baka sani.
Dole sai dai in ba wa Allah.
Ka miƙa wa Allah duk larabcin da zaka yi fa, Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmati, Allahumma salli wa sallim ala talati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati. Duka wannan kalmomin yabo ne wanda kake kai kokon bara wajen Allah cewa yi wa Annabi salati da shi.
Tunda shi ya san
Tunda shi ya san sirrin salatin, shi ya san girman Annabi, shi ya san kadarin shi da miqdarin shi a wajensa. To kaga wannan a wannan ayan kenan abinda muka fahimta a cikinta. Cewa Allah ya gwada mana lituminu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta'zir. Wa tawqir bi ma'ana al-ijlal. Al-ijlal wato girmama wanda yake haɗuwa da soyayya. Ka san akwai wanda yake girmama mutum amma ba yadda ya iya ne, dole shi ne. Boss ɗinsa ne a wajen aiki.
Sosai kuwa.
Amma mutane nawa ne suke kin boss ɗinsu na wajen aiki saboda ba shi da kirki, saboda yana takura musu, saboda yana kaza. Amma in aka da shi yassa yasa sa ana girmama shi.
Yes, dole.
In yi magana ya bada umarni ya tafi a guje ya je yayi. Ka gane? Amma kuma babu soyayya, babu girmamawa a cikin ransa. Wataƙila yana rabuwa da inda yake ma zai ɗuɗɗura masa ashar ya zazzage shi.
Sosai.
Zai zazzage shi bayan da ya iya. Ka gane? To banda manzon Allah. Shi Annabi batnan wa zahiran ake so ka girmama shi. Ake so ciki da waje.
Da mu'amala.
A aiki da magana.
A hira.
Qaulan wa fi'lan wa halan. Ka gan su haka suke a jere. Qaulan a magananka dole a ga girmamawa a cikin magananka in dai kana magana akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Dole ne.
A aikinka lokacin da kake aiki dole aka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen mutaba'an shi kenan. Tamassak bi azyalin nabi mutabi'an madhahibahu wal muhdathatu falala.
Ibrahim.
Ko haka a yanayinka, hal a yanayinka da kake ciki dole a ga wannan yanayi na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ciki. To ka wannan ayar mu koma can doguwar ayan da muka karanta na ɗazu. Uktub lana fi hadhihi dunya sanata wa fil akhirah inna hudna ilayk qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulli shay. Nan ana magana a rahma, wa rahmati wasi'at kulli shay ɗin nan in Allah ya magana ya itlaqin rahma alqur'ani fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi mujibin cewan sa da yawma arsalnaka illa rahmatan rahmatan
Shi Allah shine alhamdulillahi rabbil Dama ya gaya mana.
alamin. Ya riga ya ga mana tun a muftatahin alqur'anin
Sai kuma nan yace to rahma din na ɗauka na ba wa Allah.
Shine mazharin ta ma.
Ainur rahmat.
Shi yasa muke karanta Allahumma salli ala ainir rahmatir rabbaniyati, ainir rahmatir rabbaniyati. Shine ainihin rahmar gundarinta. In kana neman wato sifan rahama ta ina Allah ya yi tajalli, ina ne tajallin rahmar Allah, an ce maka ina yake, ka ce manzo Allah Muhammadu ne. Babu inda Allah ya fitar da tajallin sai a cikinsa. Sai da lokacin da Allah ya halitta, lokacin da Allah ya ce zai halitta, ya buɗe wannan halittar ne da rahamarsa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce ta game farkon halitta, ita ce za ta game ƙarshen halitta, ita ce kuma za ta ceci halittan daga ƙarshe. Ranan da yau la yanfa'u malun wala banun, babu wani abun da mutum zai iya yi a wannan ranar, manzo Allah shi zai iya yin komai. To kaga wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Allah ya ce rahmata ta game komai da kowa, kulla shay'in, komai da kowa.
To sai Allah ya fara mana tafsilin su wane ne da komi da kowa ɗin nan. Kada ka ɗauka an ce komi da kowa, akwai wanda dama sun shiga cikin ramar ko suna so ko ba su so.
Sosai.
Ko suna so ko ba sa so sun shiga cikin ramar. Saboda yawa rahmaniya ce da rahimiyya.
Rahmaniyan tana aiki rahimiyya. Eh nan
Da Bismillahir arrahmani arrahim ne. Arraqul hiya alladhina amanu fil hayati dunya khalisatun yawmal qiyamah.
yawmal
Akwai wanda za a keɓance su da ita, shine rahimiyya kenan. Su ne muminai a ranar tashin alkiyama, wanda an yi wato an yi excluding waɗanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da a nan ne za a bambance ai wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa a duniya yana cin ramar manzon Allah, ko ya sani ko bai ya sani, ko ya yi imani da shi ko bai yi imani da shi ba. Saboda wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ko wa rahmati, wannan ayan da muka wasi'at kulla shay'in, gashi Allah ya faɗa wasi'at kulla shay'in, ta game komi da kowa, dabbobi, tsire-tsire, mutane, muminansu da kafiransu, aljanunsu da mala'ikunsu, kowa da kowa ta game shi, wasi'at kulla shay'in. To amma akwai ranan da kuma za a keɓanci wasu da wannan rahmar da take khassa ce, khalisa.
Satan yawmal shi zama ka faɗi.
Yawwa, da qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya sun shiga cikinta, khalisatun yawmal qiyama.
Ba bayan.
Yawwa, to kaga fasa aktubuwa, sai Allah ya fara mana bayanin wannan rahmar da take na ce muku ta game komi da kowa. Allah ya ce fasa aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun. Zan wajabta wannan rahmar. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahmata. Allah Ubangijinku ya riga ya wajabta wa kansa yin rahma. Lokacin da ya halitta haka ya rubuta a cikin Lawhul Mahfuz, inna rahmati sabaqat ghadabi. A ga muftatahin halitta inda da aka fara abin da Allah ya fara halitta da rahma ya buɗe ta.
Sosai da gaske.
Inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmarsa ta riga fishinsa, da ce fishinsa ne ya riga rahama da halitta ba wanda zai rage, babu ma ba za a same ta. To fa sa'aktubu lilladhina
Tattaquna.
alladhina yattaquna, waɗanda suke jin tsoron Allah, walladhina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyinmu. Su ne suwa har yanzu Allah yana ƙara deeping cikin zancen, ana ƙara bayyana wa mutane su wane ne dai suka cancance ta, su wane ne za su samu wannan rama, su wane ne Allah ya wajabta wannan rama a kansu. Su ne allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyya, waɗanda suke bin. Qul in kuntum tuhibbuna Allah,
Fattabi'uni
bai ce fattabi'u Allah ba, fattabi'uni. Ai kaga umarni Allah ya ba manzo Allah, qul, ka gaya musu ya Rasulullah, kuna iqrarin cewa kuna son Allah? To fa son Allah ba a baki ba ne, ba kawai faɗa za ku yi hankalin kwance ku ce kuna son Allah ba.
Ba a baki. Dole.
Menene shaidan ku na cewa kuna son Allah?
Ku biyo mu.
Ku zo ku bi manzon Allah.
Ati'u Allah wa Rasul.
La'allakum turhamun. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Al-ittiba' ittiba'uhu alayhi salatu wassalam shine ma yujibu mahabbatallahi subhanahu wa ta'ala, shine abin da yake wajabta soyayyar Allah. Ma'ana mujib da salib, mujib da salib. Mujib din shine cewa kun ce kuna son Allah subhanahu wa ta'ala, ko shaidan soyayyar ku da Allah, Allah ba zai karɓi wannan soyayyar ba, shine point.
Ba zai karɓa ba.
Ba zai karɓi wannan soyayyar da da'awan soyayyar da kuke ɗin nan ba, har sai ya ga shaidan ƙarara a fili, shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyayyarsa ta yaya? Ayar za ta ci gaba da karanta mana. Yattabi'una rasulan nabiyya, kawai zaka bi manzon Allah ka ce ai ya zo maka da alqur'ani, kamar yadda wasu suke faɗa, kawai ai Allah ya turo annabi dan a bi shi, a bi alqur'ani ne kawai, bai kawo shi dan a zo a yi masa kaza, a yi kaza da kaza, ana faɗin wasu maganganun da ba su da daɗin ji, ba su da kan gado akan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda rashin sanin waye manzon Allah Muhammadu. Ba a taɓa yin bid'a a addinin musulunci ba kamar wannan.
Eh, ba ta.
Kamar bid'ar rashin ganin girman manzon Allah. Kamar bid'an faɗin maganganu waɗanda suke ƙazamai, maganganun da ba su dace ba, maganganu masu tada hankali da zuciya, maganganun da za su sa ƙasa ta kekkece, sama ta faɗo. Ba a taɓa samun irin wannan bid'an ba. Ba a taɓa samun wata bid'a mai girma da ta kai wannan addinin musulunci. Ya tafattarna min tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. To kaga ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya, su ne waɗanda suke bin ar-rasulan nabi, ya bashi sifofin duka biyu.
Ar-rasul.
Shuf, alladhina yattabi'una ar-rasulan nabiyya, ya bashi sifansa na risala da sifansa na annabta, wanda annabtan nan ita ce take rigayan risalan nan, sai ya zama annabiyu kafin ya zama ar-rasul. Wanda annabiyu shine wanda aka yi masa wahayi yana magana da Allah, amma lam yu'mar bit tabligh, ba ya masa umarnin ya kai aika ba tukunna wajen mutane. Wannan tsakanin sai risala ta biyo. Ita risala ita ce abin da take tsakanin mutum da Allah da mutane. Wani bawa yana tsakanin Allah da mutane, ya karɓo saƙo a wajen Allah ya kai wa mutane. Shine ar-rasulu, annabiyur rasulu kenan. Balligh, shuf, aje yasa ya ce ya ayyuhar rasulu, bai ce ya ayyuhan nabiyyu ba, ya ayyuhar rasulu, saboda muqtada ar-rasul shine ko muqtada risala shine at-tabligh wal iblagh, at-tabligh wal iblagh. To aga sai ce alladhina, ya bawa duka dan ya cika annabi a cikin kamalarsa, a cikin kamalarsa. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Al-ummi, wani aka ce wani ummi an zage shi.
Zagi ne shine.
An zage shi.
Ummi.
Ya ummi ne, nisbatan ila ummi, la yaktub wala la yaqra wala yaktub. Kamar yadda kama waladatu ummuhu, nisbatan ila ummihi, ummiyi ake kiran mutum. To amma shi a wajen manzon Allah cikar kamala ne, mu'jiza ne, yabo ne, girmamawa ne. Shi yasa Allah ke kaga dan inda za ka gane bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan mutane.
Da sauran mutane.
Abu kaza zai zama zagi ne a wajen kai, zama yabo ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda cikar kamalarsa, saboda yana gwada maka kamalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamala ne zati. Har kamalarsa saboda zatiya ce ya sa har abun zambo a wajen mutane ma shi yana zama abun yabo a wajensa. Ka fahimci wannan magana sai dai?
Na fahimta da kyau.
Cewa kamalarsa da yake zatiya ce, ka san mu kamalolinmu sai ka ɗauko babbar riga ka saka, ka ɗauko ka yaɓa da adon ilimi, ka yaɓa da adon kuɗi, ka yaɓa da adon kaza, ka gane sannan.
Akwai fake, akwai fake. Suna nan masu sa hoda kamar mata za a gan su kawai mutum ya zo ya zauna yana gyara gida yana waɗannan abubuwa.
To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamalarsa na zatinsa ne.
Irin su mutanen mu.
Kamilun fi zatihi bi zatihi. Alaihi salatu wassalam. Baya buƙata sai an yaɓa masa wani abu sannan ya zama kamili, saboda Allah ya riga ya cika shi.
Al-insanu.
Shi yasa ake kiran shi da al-insanul kamil. Mu ga a Hausa ana cewa ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. To manzon Allah ya cika 110.
Wallahi.
Shi 110 ne alaihi salatu wassalam.
Mutanen Makka su suka faɗa da bakin.
Haka suke faɗa.
Suka ce masa, "Nahnu nusammihi al-amin
Al-amin, as-sadiqul amin.
wa na'rifu sidqa." Haka Abu Jahl ya
Alaihi salatu wassalam.
Nusammihi.
To kaga annabiyal ummi wanda lam yaqra, bai taɓa karanta wani abu a rayuwarsa ba alaihi salatu wassalam. Ai akwai wanda da a jahiliya suna karatu, suna karanta littattafai. A cikin sabon sa akwai irin Sayyidina Umar, sauransu ire-iren suna karanta littattafan mutanen da har wani lokacin Sayyidina Umar ya je ya ɗauko littattafai yan falle-falle a wajen Yahuda ya ɗan karɓo yana karanta, in ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan compare. Annabi ransa ya ɓaci ya ce amutahawwikuna fiha ya Umar, wallahi inni ji'tukum biha bayda'a naqiyya naqiyya.
Umar, wai shakka kuke har sai ka je ka ɗauko wasu fallan attaura da Linjila wajen mutanen ahli kitabi, ka zo kana dubawa ka ga yayi daidai da alqur'ani ko bai daidai da shi ba, yayi daidai da abin da na zo da shi ko bai daidai ba. Annabi ya ce masa wallahi inni ji'tukum biha bayda naqiyya, na zo muku da wannan aikar, wannan addinin, wannan risalar da na zo muku da ita, na zo muku da ita bayda naqiyya, fara ce sol, farin nono, yanda zaka tatsi nono a jikin dabba yana fresh farinsa, haka addini ya zo daga Allah fresh zuwa wajen annabi, ya ma ya ba mu shi fresh, bayda naqiyya, safiya, pure, clean and clear. To kaga bai taɓa mu'amala da littafin wasu daga cikin littattafan mutanen da ba. Balle a ce ai ya yi karatu, ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya ji labaran mutanen kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya zama shi ma tun da yana da fasaha irin na danginsa Larabawa, sai ya iya ƙirƙiro wannan Ƙur'ani ya kawo shi.
Kuma challenge ɗin ma da Allah ya zo musu da shi a lokacin shi ne misali a tun da lokacin Larabawa su takaman su aikin Larabci ne da balaga da fasaha da za a yabi mace, za a yabi
Fasaha da balaga, fasaha da balaga. Eh, za a yabi dawakai, za a yi da sauransu ire-iren wannan.
ruwa da sauransu. Iyakan fasaha su kenan.
Iyakan fasaha ce da balaga.
Sai Allah ya ce aka zo musu da mu'jiz, gashi nan,
To sai Alƙur'ani ya kawo musu da mu'jiz, alkitabul mu'jiz. Ya zo ya tahaddi.
al-mu'jiz allazi bahara
Aiwa, al-mu'jiz alladhi bahar wa qahara.
qahara.
Alƙur'ani kenan. To shine ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam annabiyul ummi, ar-rasulun nabiyul ummi. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban, su'alul kitabi ana magana da su.
Inda
Wannan dai annabin dai annabiyul ummi ɗin nan dai yana nan a cikin attaura, annabiyul ummi
sosai
shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka sifan sa yake a cikin attaura.
Eh.
Wala yajzi sayyi'ata bis sayyi'a, haka ayat take a cikin attaura in ban manta ba.
Eh.
Da wala sakhabin fil aswaq. To kaga alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Ismuhu Ahmadu, haka Jesus ya faɗa. Haka annabi Isa alayhi salatu wasallam, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di, zai zo bayana, haka annabi Isa yake faɗa. Ismu, ga ma sunan shi karara. Inda annabawan baya suna sakayewa ana faɗa, ba sa ga al'umman su ainihin sunan annabi. To yanzu tun da lokaci ya zo kurkusa, tsakanin su shekara 500 da yan kai,
Eh.
to lokaci ya yi ƙarara da za a faɗi sunan a bayyana a fili. Ga ma sunan nan, mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Na ya riga ya ga, kaga hujja ta ƙare kenan.
Wallahi.
Yajiduna maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf,
Ya muru wani hawa.
zai yi musu umurni da aiki mai kyau, wa yanahum anil munkari, da barin duk wani abin da yake mara kyau. Yuhillu lahum at-tayyibati, zai halatta musu kayan abubuwa na daɗi wanda da an haramta musu, da an haramta musu shi. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi zufr min al-baqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim bi baghihim. Saboda ta'addancin su yasa muka haramta musu waɗannan abubuwan na jin daɗi da muka haramta musu. Wa alal ladina hadu harramna, mun haramta musu. Mutum yana ji yana gani ga kitse da nama amma ba zai iya ci ba saboda haramun ne.
Sosai.
Amma mu yanzu sai ka samu inda kitsen ma yake ka reɗe sannan ka soya ka ci.
Sosai sosai. Wani ma wani abinci ne daban.
Wani abu abinci ne mai zaman kanshi, amma Yahudawa ba za su yi, Ahlul kitabi ba su yana, Allah ya haramta musu shi.
Sosai.
Zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun, in ji Allah. Yajiduna maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Duk wani abin da yake khabith ne, khabith ne, kaman alade, kamar giya, ko fa innahu rijis Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, in ji Allah.
Eh.
Ko a can wancan ayoyin da yake faɗa.
Aw fiskan uhilla.
Yawwa. To wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, duk wani abun da yake na ƙazanta ne da ƙyama, kamar giya, kamar alade, ire-iren wayannan abubuwan da Allah ya jero mana cewa ya haramta su. To annabi ya zo don ya haramta musu wannan. Harrimu alaihimul khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Duk wayansu abubuwa na wahala wanda da a addinin su aka haramta musu, aka ɗaura musu na wahala ne, annabi ya zo don ya sauwaƙe musu. Kamar da in mutum najasa ya taɓa jikinsa sai dai ya reɗe wajen.
Eh.
Mu amma kaga mu wankewa kawai za ka katse shi ka wanke lafiya lau, rigar ma ka iya mai da ita lafiya, baka da matsala. Masu addinin sai dai mutum ya sa reza ko wuka ko wani abu ya yanke wajen da ya najasa ya taɓa shi.
Ka san fa shakka wannan fa, ka san wani yana da irin, wato Allah ya gaya maka ni'ima.
Ni'ima ne ai, ana ta ai rahamar ayar nake so ka tuna ai.
Fa annabi ya shi ya zo ya mai da mu Mutane ya mai Alaihi salatu wassalam.
Ayar nake so, wa rahmati. Alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam.
Za mu shiga kabari kai ba zai rabu da mu ba har mu
Har ranan yawmul mahshar.
Kiyama, ranan
Ranan da Allah yake cewa fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Min mashhadi yawmin azim.
To kaga wannan irin mashhad ne.
Min mashhad, Allahu azim yake kiran mashhadi yawmin azim. Wani rana wanda ranar mashhadi ne, abun wato mai girman gaske, abun tsoron da yake ciki.
Girman tsoron da
Wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azab Allah shadid.
Kuma kana mutum fa yana karantawa ya tabbatar cewa Allah fa har rantsuwa yake yana Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum
La yajma'annakum, zai tara ku qiyamati.
La raiba fi. Ya za ka yi ka nemi alfarman manzon Allah lahira misali?
Alayhi salatu wassalam.
Kana cikin irin wannan.
Alayhi salatu wassalam. Wallahi to wannan shine zaman daɗin mu koka kuma mu dawo mu koma mu waigi alƙur'ani mu gani yaya Allah yake treating manzon Allah. Allah da kansa ba shi da ya yi manzon Allah yanda yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka tsaya ga wani ya zauna akan kujera kawai yana sakin zance akan manzon Allah.
Dan aika ne dan kaza.
Allah fa ka duba yanda Allah yake magana fa. Sai dai za mu zo mu zauna ne ina ga mu tattauna akan a cikin Ƙur'ani surori da ayoyi da suke ga sunan barkatai.
Wato ni fa ina ganin shi musulmi da wato in ana so a ga face taɓa masa.
Sallallahu alaihi wasallam, da kuma dama dole hakan ne, shine ka'ida.
Ka'ida kenan.
Ka'ida kenan.
Asalin iyayen gidansu Yahudawa. Ce
Kafin mu karasa, kafin mu shiga wannan, ai ba mu karasa ayar mu.
Karasa
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai Allah ya ce to Fa fallazina amanu bi, sani waɗanda suka yi imani da shi wannan babban an rasulun nabiyul ummi ɗin wanda ya zo ya mana umarni da abu mai kyau, ya hane mu ga abu mara kyau, ya halatta mana kayan daɗi, ya haramta mana kayan abubuwa na ƙazanta da abubuwa na haramun masu cutar da mu.
Alladhina.
A gane, ya sauwaƙe mana duk abubuwan da yake mai wahala a wajenmu. To fa waɗanda suka yi imani da shi Allah, da Allah yana da dama a maganansa, shine mai magana subhanahu wataala, alqur'ani maganansa ne, da zai yana iya cewa falladhina amanu bihi ulaika humul muflihun.
Shikenan.
Ya shiru ya wuce abinsu, magana kuma ta cika. Wal aghlal allati kanat alai falladhina amanu bihi ulaika humul muflihun. Wanda suka yi imani da shi wannan babban manzon da muka yi magana, annabi ar-rasul annabi al-ummi ɗin nan, suka yi imani da shi, to waɗannan su ne wanda suka samu babban rabo a lahira a wajen Allah. Amma bai tsaya ba sai da ya buɗe ayar, ya kawo maka ainihin abin da yake zuciyan imanin, jauharin addinin, shine mafhumin at-ta'zir wat-tawqir wat-ta'zim wal-ijlal lil janab al-a'zam.
Alladhina amanu bihi wa azzaruhu litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa azzaruhu, suka girmama manzon Allah, ai wa azzamu ghayat at-ta'zim, suka girmama shi girmamawa na matuƙa, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
Faqad nasara.
In kun ga dama kar ku taimake shi, in ji Allah.
Kar ku taimake shi. Yana da ni.
Wa yansuraka Allah nasran azizan, in ji Allah. Wa yansuraka Allah nasran azizan wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, sannan suka bi hasken nan da aka saukar da shi tare da shi. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran. Nan ne za ka gane me yasa malamai suke kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani Hassan da Husaini, saboda ishtirakin su a sifa ɗaya.
Eh.
قد جاء يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور.
رسولنا يبين لكم كثيرا ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور.
Kaga nurun ko?
Eh, ya haske.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولكن جعلناه نورا.
كروحا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان جعلناه نورا. Haske ne.
Manzon Allah da Alƙur'ani Hassan, wannan ya tabbatar maka da maganar sai da Aisha da take cewa kana qur'anan yamshi alal ard, kana khuluquhu alquran.
Eh, kana غير الأرض القرآن. Idan ka ce ma misali nuran wa kitabun mubin na wancan, sai Allah ya baka amsa. In ka ce baka yadda cewa shi haske ba ne ba daga Allah, to sai Allah ya ce to ja'akum min Allah nurun,
Kace baka shi haske ba ne, eh. Nurun bai tsaya ba.
bai tsaya ba sai ya ce wa kitabun, sai aka ambaci littafin Alqur'ani, ka gane kar ma ka ce
Wa kitabu, saboda ya bambanci, aka bambanci littafin, kuma maimaitawa abas ne.
sosai kuwa.
In ba dan akwai bambanci ba da ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin.
Kitabu
Nurun haske daga Allah ya zo muku, wa kitabun mubin. Za ka ga ire-iren mutanen nan da muke kokawa a kansu yanzu suna inkarin hatta wannan nassin da yake qat'i ba nassin da ba lafazin hadisan nan da ake cewa ba awwal ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya Jabir ɗin nan suke da'afa shi, ake wulaƙanta hadisin ana jifa da shi.
qat'i ja'akum min Allah nurun da suke ɗauka ya Jabir, eh, wanda samarin nan kwanaki suke ta shiri.
Exactly. To ga Alqur'ani nan, mutanen suna da marad ne. Ni ina ɗaukan abin a matsayin ciwo ne wanda aka riga aka fesa shi, kama a cikin magananka da kace virus.
Mara
Ka san virus ya shiga wayarka ko ya shiga kwamfutar ka, sai ka nemo antivirus.
wallahi virus. Eh, dole sai an yi refreshing.
Sai an nemi antivirus da zai fighting wannan viruses ɗin da suke ciki.
To yanzu samarinmu suna buƙatan wannan antivirus suke buƙata saboda sun yi nisa, sun yi nisa, an fita daga system gaba da har misali shi wannan mutumin da ya yi magana kan janibin annabi ya faɗi mugayen magana, za ka samu yana da mabiya,
Antivirus. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mabiya sosai mana.
mabiya mashiriri ta
Najeriya ce ba zai di.
yawa
Duk abin da ka zo da shi wallahi sai ka samu mabiya.
yawa. To ka gani
A Najeriya, a teburin Najeriya ba, ka zo ka kasa abu ka gani.
sosai sosai.
Wallahi ka samu wanda za su yi cinikin abu.
To abin da yake faruwa shi misali irin wannan bidiyon da ya saka social media, mutum miliyan nawa za su
Wal iyazu billahi.
ma'ana ka yaɗa wani cin mutunci da zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, har adadin mutane kaza miliyan kaza sun gani, kuma a cikin adadin mutanen ma baka ma bar da ma ka yaɗa ne da sauƙi, a'a ka ɗebo wa'insu ka sa a jirgin ka ka koya musu irin wannan aƙidan, kai ga irin yadda kake girmama da sunan ilimi kuma wannan khiyana ne, khiyana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna da sunan ilimi ba. Da sunan ilimi. Wanda ilimi bai taɓa raina manzon Allah ba.
Bai taɓa bai taɓa ba
Ilimi bai taɓa raina, ko ilimin iskanci ne ba.
wallahi eh wallahi
A yi haƙuri da lafazina. Balle ilimin addini.
wallahi.
Balle ilimin addinin da ya zo daga Allah a matsayin haske. Yanzu muke karanta.
Ya ja kuma la nurun nurun annabi ne sallallahu alaihi
Ja'akum min Allahi nurun, manzon Allah ya zo haske. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi. Nur, idan dai ilimin nan daga Alƙur'ani ake fitar da shi, masdarin shi Alƙur'ani ne, wanda ittifaqan haka yake a wajen malamai, duka ulumu shar'iyya masdaruha Alƙur'an. Source ɗin inda ilimomin addini suke daga Alƙur'ani ake fitar da shi.
Qur'ani ake ciro da su exactly.
To idan dai Alƙur'ani haske ne, wannan haske ne ka tabbatar da Allah yake, kamar yadda Allah ya faɗa da shi Allah yake shiryar da mutane.
To wannan abin da ka zo da shi baya cikin wannan hasken, don wannan zallan duhu ne. Duhu ne na fauqa ba'd. Abin da ka zo da shi bai da alaka da ilimi, kuma abin da zai baka takaici da tsoro sai dai shine cewa idan ka zo kana maganan cewa akan hadisan, wanda ni ba na son tattauna akan magana, ka gane? Tattauna akan magana in the sense that cewa ka kaddara alfasha ne.
Allazina yuhibbuna an tashi'a
Fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah.
Suna karanta wannan.
Dan Allah yanzu bari in tambaye ka sayyidi, shi wannan da yake magana zai iya zo zama a inda yake kamar yadda mic ɗin ne yake gabana a gaban audience ɗinsa ya zo yana tattauna kaciyan ubansa? A yi haƙuri? Tsakani da Allah.
An sha babansa. Gaskiya
Think about it. Think about it.
Balantana ma ce ya ga kaciyan baban ta yi kamar
Think about it. Kai tunani akan wannan. Wanda fa ga ayoyin da suke gaya mana cewa wanda ayar da ka faɗa da zu annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, da ayan da take cewa qul in kana aba'ukum, da masu buruntu suke kai mata da ƙarshe wallahi la yahdil qawmaz zalimi.
Zurun ne ko menene ne?
Ma alaina, ci gaba da karatun mu.
Amma da gyara mai tilawa.
Wallahi la yahdil qawmal fasiqina ne alqur'ani.
Ba ma da irin shi ake bi ma shi.
Yawa ta bar wannan maganar mu, ci gaba da hiran manzon Allah.
Zubala.
Ci gaba da hiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane inda munin abun yake, wai idan har za ka ji kunya ka zo ka ringa tattaunawa da akan babanka. A gane mutumin nan da nake magana yanzu, na yi imani da Allah ko a ɗaki da shi da matarsa wallahi ba za su tattauna akan shayin babansa. Kan babansa yana da shayi ko ba shi da shayi, ko an haife shi da shi ko ba a haife shi da shi ba, ko an masa ko ba a yi masa ba. Wallahi ko da matarsa ba zai tattauna nan ba, saboda wai sirikinta ne shi kuma babansa ne. To sai manzon Allah ne ya sakwa-sakwa haka in public a Kano, a Kano, Asimatul Islam, Asimatul Islam a Nigeria.
Kano fa ta yi shahara. Gaskiya ina ganin zamanin nan yana buƙatar irin su Sayyidina Umar.
Ai a yanzu ne za su yi mana amfani.
Wallahi irin Sayyidina Umar.
Lokacin da ka zo kana tattauna wannan abun fa sai kana buƙata, wato kana iya salin alin ka ce hadisin da Ibn Asakir ya rawaito misali na Abu Huraira cewa kaza da kaza wuli da maktunan masruran, ko hadisin da Tabarani da Khatib ka gane da Ibn Asakir din da wane da wane suka rawaito, da Abu Nu'aym suka rawaito, dukansu ta hanyar Anas. Ni ban gamsu da shi ba. Ka wuce. In wani ya tambaye ka dalili ka ce eh wallahi dalili na shine a cikin malamai akwai malaman da suka basu gamsu da hadisin ba, sun da'afa shi, sun ce da'ifi ne, sun ce hadisin da'ifi ne, ba wani ruwaya a guda ɗaya a cikinsa wanda ya inganta. Ka gane? Ka faɗi haka ka wuce. Kana da magabata a kai. Ka gane? Amma duk magabatan da kake da su a kai waɗanda suka yi rejecting hadisin, ka gane? Cewa ba su karɓe shi ba, ba wanda ya saki baki akan manzon Allah Muhammadu. Shine abin da zai baka tsoro. Ka je duk masadir da maraji'a ɗin da zaka duba wannan matsala, wallahi ba malamin da masu Ibn al-Qayyim ne suke kafa hujja da su. A gane? Sai Ibn al-Jauzi da suka yi masa wawan fahimta. Dan shi a wajen Ibn al-Jauzi cewa la shakka annahu, haka yake cewa la shakka annahu wulida mahtunan. Tabbas shi bai da shakka a wajensa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haife shi mahtunan. Ka gane? Shi haka ya faɗa. To ka ce baka gamsu ba, kai yadda suka wuce, idza marru bil lagwi marru kiraman. Kai ma ka wuce Murural kiram, ka tafi abunka ba tare da ka ce wani abu ba.
Murural kiram.
Amma menene za ka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Saboda wai kana, saboda akwai certainty mutanen da ka san cewa masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kana so ka bata musu rai,
Yes, in ka faɗi kaza Kuma kuna da misunderstanding tsakaninku, ko kuma kuna da ɗan, ka gane me ake kiran shi, ɗan grudges da ‘yan kun dama kun saba sa'in sa a tsakani, ko kuma dama akwai ku yi su yi, ku yi su yi tsakaninku.
Akwai misunderstanding.
Sai kawai ka sako annabi shine zai zama abin wasa a tsakaninku yau? Shine abin da zai zama abin da in an taɓa wai za ka taɓa shi wai saboda su wane su ji zafi?
Saboda followers, saboda followers, saboda viewers da followers suke irin wannan.
Saboda su wane su ji zafi? Abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastazi'una, in ji Allah.
La ta'tadiru.
Abin da Allah zai tambaye ka kenan. Kai hauka kake yi da Allah, da manzon Allah, da ayoyin Allah kuke izgili?
Ba wani uzuri.
Allah ce to ai babu uzuri. Ka zo ka ce wa Allah wallahi Allah ban sani ba ne, ai wallahi.
Ka kafirta.
Shi a wajen Allah fa, a wajensa kaga dai ana akwai wanda ake musu uzuri da jahilci akan abu ko a addini, ma yu'zaru bihi al-jahl,
Sosai. Sosai kuwa.
ko akwai shi abubuwan da mutum in ya jahilce su ana masa uzuri akai. Ai malaman fiqh suna nan sun tara mana matsalolin da ake yi wanda ana musu uzuri in sun jahilce su, da abubuwan da ba a musu uzuri in ba jahilce su ba. Misali akwai su a babin saki, akwai su a babin kaza, akwai su a babin kaza da sauransu.
Sosai ga su nan.
A wannan matsalolin annabi baya ciki ba sai di ko mahaukaci ne ya zaki manzon Allah kashe shi za a yi.
Kashe shi za a yi.
Kaga da shine babu ko babu alƙalamin shari'a a kan shi.
Babu ba alƙalamin shari'a misali.
To ko shi aka ji yana zagin annabi, shari'an musulunci shine a kama wannan mahaukacin a kashe shi.
A kashe shi.
A nan ne kaɗai take amfani, nan ne kaɗai shari'a take amfani, wato hukuncin da yake amfani akan mahaukaci shine idan aka ji mahaukaci yana zagi, yana yawo yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kama shi a kashe shi.
Wato ana cikin kutura sosai.
Muna cikin masifa ne, masifa ake ciki, wanda wallahi sai dai lokacin da wato idan mutanen nan na ji suna kiran sunna ko kuma suna kiran bin as-salafus salih, suna bin salafus salih, sai in duba in ga to su waye salafus salih ɗin nan ne da mutanen.
Masifa. Masifa ne.
Ai salafus salih dama kaman sahabbai ne da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da waɗanda suka biyo su bi ihsanin ko?
والذين اتبعوهم بإحسان.
Aiwa. Kaman su ne na ga ana ce musu as-salafus salih. To in na waiga wajen salafus salih din sai in ga su yaya suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin ladabi da shi, cikin girmama shi, cikin soyayyarsa. Sai in ga ya sha bamban bu'dal mashriqain,
Sai.
nesan kudu, nesan yamma da gabas, nesan sama da ƙasa.
Nesa. Da gabas. Hannun ya ci gaskiya
Ai ya fi ƙarfin hannun riga. Hannun riga hannu yana iya kallon hannu gashi nan suna tare.
ne. Haka ne. Sama da ƙasa.
Nesan sama da ƙasa ne.
Babu ƙarya.
Lokacin da suratul hujurat ta sauka, ina so in kafa misali ne da irin yadda girmama annabi yake a wajen su, a wajen as-salafus salih, wajen su sahabbai.
Ya yi
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi taqullaha inna Allaha samiun alim.
Ya daidai Allah. Allah. Ya الذين لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له.
Alladhina la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wannan ya allazina la tarfa'u aswatakum ɗin nan fa ana magana ne akan sahabbai guda biyu waɗanda suka fi kowanne sahabbai a duniya ba. Kai suka fi duka mutanen duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar ne ba.
Abubakar da Umar radiyallahu
Akan su ne ba ake wannan maganan ba.
ake tsawatarwa.
Ake wannan tsawatarwa. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, saboda sun yi jayayya tsakanin su biyu a gaban manzon Allah, a halaran manzon Allah, bi hudurin nabi, hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam.
An tahbata a'malu.
Ka dai duba Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar, as-Siddiq al-Akbar, wanda lawuzina imanu Abi Bakr bi imani al-ummati la rajaha, haka annabi ya ce ba.
Zai ja.
Da
Da za a gwada.
za a auna a sa imanin sayyidina Abubakar a skeli, a sa imanin al'umma gaba ɗaya a skeli, da imanin sayyidina Abubakar ya ja.
Aha. Da gudu ma.
Amma ka duba yadda Allah yake magana akan shi, akan su ana la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, a gaban annabin kuke jayayya.
Fauka sauti.
Umaru ka ce eh, Abubakar ya ce a'a, ko kuma ka ce a'a, Abubakar ya ce eh, a gaban annabi. Allah ya ce kai ku kiyaye fa an tahbata amalukum wa antum la tashurun.
Ayyukan ku fa da kuka samu girma da wannan title din da su a wajen Allah ba suna iya lalacewa ba.
Kuma ba Aikin za ka
Suna iya zama zero. A aikin kuma a bari Bari maka misalin ordinary sahabi ma, ba Abubakar ba.
Aikin Abubakar.
Sayyidu sahaba, shugaban sahabbai. Annabi yana faɗi akan sahabbansa: Allah Allah fi ashabi, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadin minhum wala nasifahu, aw kama qala mimma hadha ma'ana. Yace kai, shi da kansa yana cewa Allah Allah fi ashabi. Dutsen Uhudu ai muka je muna ganin shi muka je umra.
Allah.
Dutsen Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbuna, kaga har dutse wanda ba shi da zuciya, ba shi da ihsas.
Ba ma ihsas, kaga ai
Min aljamadat.
Dutsen Uhudu, da za a ce akwai wani sahabi da ya rage a bayan doron ƙasa, shine.
Shine da a ce akwai sahabin Annabi wanda za mu gan shi ya gan mu haka mu masa magana, da dutsen Uhudu yana.
Dutsen Uhudu.
To amma Annabi ya ce sallallahu, har Annabi ya masa shaidan soyayya.
Ya ga Annabi. Har Annabi ya masa shaidan soyayya.
Yuhibbuna wa nuhibbuhu, yana son mu muna son shi. To law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban, da a ce ɗayanku zai ɗauki gol, Allah ya baka gol, girman shi ya kai girman dutsen Uhudu. Girman shi ba ya kai girman dutsen Uhudu. Ka ɗauki wannan gol ɗin ka ce ka ba da shi kyauta saboda Allah, sadaka saboda Allah, kamar yadda kake ba da sadakan 200, 500, 1000. Ka ce ka ba da sadakan wannan gol ɗin da girmansa ya kai dutsen Uhudu. Ka san me Annabi ya ce? Wallahi da bai kai mudun abin da sahabinsa zai bayar na alkama ko na gero ko na dawa ko na masara ba. Kai, ya ce ba ma mudu ba, rabin mudun abin da sahabi zai sadaka da shi. Ka duba darajar mutanen nan. Ka duba darajar mutanen nan.
To balantana a ce maka wanda shi ne na biyu.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
ثاني اثنين إن الله ثاني اثنين.
ثاني اثنين. Amma Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Kuma surukinsa.
Surukin shi ciki da bai.
Ciki da bai. Umaru ma haka.
Shi ma surukin shi.
Amma duk da haka Allah ya sai in ɓata aiki.
Saboda Allah ya gwada maka baya ragawa akan manzon Allah, la yubqi wa la yazar. Komin kunyanka da yake ji, komin darajarka da girmanka da kimarka a wajen Allah, kana zuwa shatin da Annabi yake, shikenan.
Inda shi yasa ko na tuna ya ce Allah ya ce wai fa yastahi minkum.
Wallahu la yastahi min.
La yastahi min.
Za mu zo kan wannan, mu gama da wannan.
Dama ni magana kunyan ne.
Yawwa, kunyan.
Shi Annabi yana kunyan. Da Allah zan ba zai iya ga.
Na ji daɗi da ka tuna min wannan ma, shi ma yana da muhimmanci.
Wallahu la yastahi.
Ire-iren wannan. Ina ga wannan halakokin za su yi yawa sai dai tattaunawan da yawa.
Ai,
Amma mu karasa wannan.
Mu karasa.
Tunda hira ne muke yi dama, muna tattauna abin da ya dame mu ne da abin da ya dame al'umma.
Al'umman musulmi.
Kamar nan muna tattaunawa ne tare da al'umma abin da yake damun mu tare da su.
Samari masu kishi.
Samari ire-iren mu waɗanda suke kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda abin da yake damun mu yake damun su, abin da yake damun su yake damun mu.
Masu kishin Sosai. Sosai. Saboda mutane sun shiga wani
Mu dawo hayyacin mu muke buƙata mu. Me yake damun mu? 40 sanatan yatihuna fil ard.
Sun riga da sun raba mutane da manzon Allah, soyayyar Annabi, sai aka ba su soyayyan wasu ƴan iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai to ta ya za a yi ka je ka rushe mutum ma ka ce za ka dawo da shi daidai kafin ka gaya masa? Yanzu samarin mu ina suke zuwa makarantar siran manzon Allah?
Ina ba idan kan inda ake karanta siran ma an ce muku kar ku je, bid'a ne, haramun ne.
Inda ma ake cewa din ana
Ku je ku saurari Annabi, an ce muku Bid'a ne, haramun ne, kar ku je.
an ce bid'a ne. Amma kuma su tafi kallon ƙwallo.
Za a je kallon ƙwallo.
Za su je kallon.
In ana taron bikin Independence Day za a je.
Eh, musamman Independence.
Eh, of course za a je. Za a je taron wani national birthday, za a je taron kaza, za a je taron wa'azin ƙasa.
Gwamna zai aure?
In gwamna zai yi wani taro za a je, in zai yi wani aure, walima ko bikin 'ya'yansa.
Duka wannan duk ba bidiyo. Abin da ya shafi manzon Allah ne. To samarinmu suna cikin wani irin mummunan yanayi, ya kamata su farka su gane.
La haula wala quwwata. Amma za mu dawo, za mu dawo, za mu dawo.
Insha Allah. Saboda su ma din ba suna magagin mutuwa ne.
Za mu dawo. Kowa ya gaji.
Kowa ya gaji da su.
Kowa ya gaji.
Saboda sarrafa.
Kowa ya gaji, annabin yanzu dole ne kowa yana buƙatan shi.
Dole a wannan lokacin dole
Kowa yana buƙatan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu
To kaga wannan ire-iren wannan ayar da muke karanta, an tahbata amalu, idan dai har ɗaga murya kawai, in kawai ne, idan kawai ne ba shi, ba wai ina cewa laifin kawai ba ne, a wai idan kawai ne kawai ɗaga murya ga annabi a gaban annabi, idan kawai ne mu yi jayayya ni da kai a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam.
an yi laifi.
Ka san wannan abin da zai baka tsoro? Malamai a wajen su fa, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ɗin nan hayyan aw mayitan ne ba,
Manyan
sawa'an fi hayatihi aw ba'da intiqalihi.
ana har yanzu, har yanzu in mai ziyara zai je ziyara lazim yamshi bi adab.
Saboda akwai dalili. Thank you very much. Ni da kai kawai mu je mu samu kanmu a masallacin Madina sai mu fara jayayya, ka ɗaga murya ina ɗaga murya.
Eh, mun shiga.
Mun shiga cikin wannan ayar. Ka san dalili? Saboda Imam Malik haka ya faru da shi da Abu Ja'far Al-Mansur, khalifa na biyu na Abbasiyawa.
Na Abbasiya. Eh,
Ya zo ka san malami ne.
sosai.
Malami ne masanin fiqh, masanin hadisi, kuma yana da fasaha. Abu Ja'far mutum ne mai fasahan gaske.
Abu Jafar Al-Mansur.
Yes. Malami ne. So sai ya zo a masallaci shi da Imam Malik sai suna jayayya, sai muryansa ya sama shi Abu Ja'far. A take Imam Malik ya ce masa, kai ranka ya daɗe, wannan masallacin ba a ɗaga murya a wannan masallacin, kar ka ɗauka irin masallacin ƙofar gidanka ne.
Eh,
Ranka ya daɗe, wannan masallacin manzon Allah ne, ba a ɗaga murya a wannan masallacin.
kuma da nassi sari
Ya ce masa a wannan masallacin ne abin da kake yi ɗin nan wasu suka yi. Allah ya ce musu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
بالقول كجهر بعض
Kada ku ɗaga muryanku a sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku ringa yi masa magana kuna ɗaga murya. Wannan fa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi baini wa bainak, yani ni da kai annabi yana zaune mu ringa yin magana muna ɗaga murya.
da zai ya
A Sheikh Habib kaza ne kaza kaza muna tafa, wallahi ban yadda ba kai, wallahi kaza. Wannan ni da kai ne fa, annabi yana kallon mu kawai alaihi salatu wassalam. Ka gane? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi kenan. Wala tajharu lahu bil qawli, a lokacin da muke magana da shi shi kuma
sai da Allah ya koya mana,
Allah ya koyar da mu.
ya ce ga yanda za
Ka jahri ba'dikum li ba'din, wai kamar yadda kake magana ni da kai mu ringa magana, kai abokina ko ni abokinka ko kai dan uwana ni dan uwanka, muna magana mun saba. Ka gane normal, zaka daga murya zaka fashe da dariya.
eh
Ka gane? Ina maka magana sama, murya na sama. Allah ya ce la tajaru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din, kamar yadda kuke tsakaninku da junan kuna daga murya da junanku.
anta
Iwa kul
khat ahmar,
khatt ahmar, red line.
red line.
Wannan red line ne. Anta Allah ya ce kuna crossing wannan line din, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ayyukanku gaba ɗaya, ka san ma yuhbitu al'amal faridda ne.
Ridda ne sosai.
Ridda shine yake lalata ayyukan mutum gaba ɗaya. Mutum ya ridda ya ce ya bar musulunci, to daga nan suhban nashi ma ta faɗi. Haka malama hadisi suke fara.
Haka. To aiki ma irin na Sayyidina Abubakar, irin na Sayyidina radiyallahu irin su ne wanda Allah yake yabo.
Radiyallahu anhu. والسابقون الأولون من المهاجرين والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.
Wal ansari anhum wa
Allah ya musu shaida ba cewa sun yarda da Allah, Allah ma yarda da su.
sosai. والسابقون السابقون
Kuma kar ka manta annabi ya faɗa, yanzu na tuna wani hadisin da annabi yake faɗa, la'alla Allah tala ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum
أهل بدر اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم
wa ma yudrika, ka annabi ya ce la'alla Allah tala ala ahli badrin.
وما يدريك لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت.
Waye ta ina ta ya kasan Allah bai dubi mutanen Badr, haka annabi yake faɗa.
Sosai
Ya dubi mutanen Badr ya ce ku je ku aikata abin da kuka ga dama na yafe muku.
duk abin da kuke so.
Ma'ana fa da ɗan Badr ya je abin da ya ga dama in zai iya, in sahabi zai iya kenan. Ya je ya yi duk abin da ya ga dama, ya tabuka duk aikin da ya ga dama zai tabuka. Allah ya yafe masa, zai tafi lahira, zai tarar da Allah lafiya lau, ba shi da matsalan komai. In dai ya tafi da musuluncinsa yana shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko me yayi Allah zai yi kaman bai ga abun ba. Ba kuma wanda zai tambaye shi a lahira cewa malam ka aikata kaza da a'a, Allah zai ce ina ruwanku, ba ruwanku da shi, ni na ce duk abin da ya ga dama yayi na yafe. To balle ba su yin ba. Ni Allah yana gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. La hawla wala quwwata illa billah.
Sai dai ina ga za mu samu wani lokaci na musamman.
Eh.
Dinga yin wayannan harkokin saboda
Mu dinga fitar da abin da ke ranmu, sannan kuma mu dawo, tunda samari su ne society, su ne al'umma, su ne yau ɗin al'umma, su ne goben al'umma.
alal da
Idan wance kifin zai fara rubewa daga kai yake fara rubewa ko? To idan dai har malamai masu magana da sunan ilimi suna fitowa suna irin wannan maganganun, kuma samarin nan bayan Allah su suka fi yawa, suna kallon su, suna ɗaukan abun a matsayin ilimi ne.
Ilimi ne, akan ilimi shine babban matsala.
Dole a fito a ringa tattauna. It's high time da za a fito ana tattauna irin wannan, ana discussing ire-iren wannan abubuwan dan a haska wa mutane kuma a dawo da su hayyacinsu.
Misali abin da ya shafi harkan sira na Annabi sallallahu
Dole ne, abin da kullum nake faɗa kenan cewa
Misali, in ka ce kana son mutum, al-insan la yumkin an yuhibba man la ya'rif.
Sahih, ba zai yiwu a ce ka san ka so abin da baka sani ba, sai ka san shi zaka so shi.
Mu da muka haɗu muna yin maulidi, tunda mafhumin maulidi shine za a zo a taro.
Faɗin Annabi ne, ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai definition ɗin.
A faɗi manzon Soyayya da cajin batirin da ake ƙara wa mutane.
Mu raya zukatanmu.
Raya zukatanmu.
Ƙwarai, tunda dama zukatanmu su ne batiran jikinmu.
Su ne batirin.
In sun mutu mun mutu.
Mun mutu.
Idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu.
Ala wa yalqab.
Qalb. To wannan zukatan dole a raya su, raya su kuma da yana farawa ne daga sanin girman manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah ina ganin za mu samu wani
Eh, za in Allah yadda, insha Allah dole wannan dole ne, ya zama dole. Ina ga sai Allah ya sake dawo da mu next time, next halaka episode.
Allah ya sada mu da alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Da muka aka faɗa ɗin nan.
Allah ya sa ya mana amfana, ya mu amfana da shi gaba ɗaya, kuma ya zama abu ne wanda za mu ringa la'akari da shi, muna ɗaukan izina, muna dawowa hayyacinmu, mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne.
Abun wasa ba, jama'a.
Ba Annabi baya inda mutane suke. Wa tarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, haka Allah ya ce.
Suna gaban shi kuma suna kallon Sai ce ba shi
Ga sunan kuna kallon shi amma ba shi kuke gani ba. Ma ra'aytu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa dhillahu, in ji Uwaisul Qarni. To in Allah zai gaya wa mutane cewa ga Annabi a gaban suna kallon shi amma ba shi suke gani ba, ya kake tunani, ya abun yake? Mu dawo hayyacin mu jama'a musulmi, mu dawo hayyacin mu, mu dawo hayyacin mu, mu dawo hayyacin mu.
الرحمن الرحيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك
اللهم صل على سيدنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى العظيم.
آله حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد
لله
الرحال إلى مدينة وشاء يحدو ركائبهم هوى ورجاء، تحدو